والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بهاك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan maraice na Talata, 20 ga watan Zulqa'ada a shekara ta 1445 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 28 ga watan 5 a shekara ta 2024 miladiya. Makon da ya gabata mun tike da ƙarshen aya ta 19 cikin wannan sura mai albarka, wato Suratul Haqqa. Da haka yau za mu tashi farkon aya ta 20 kenan, ko mun tike da ƙarshen aya ta 18, za mu tashi farkon aya ta 20. In Allah Maɗaukakin sarki, fa amma man utiya kitabahu bi yamini. Kuma wannan shine darasinmu na uku a cikin sura. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية.
Mala ya ce wa amma min jihatil hisabi, dangane da abin da ya shafi hisabi a gobe kiyama, wanki samin nasi da rarrabuwar mutane, ila firqataini, zuwa ga gida biyu. Faqala ta'ala, sai Allah ya ce fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi, amma duk wanda aka bashi littafinsa da hannunsa na dama, ma'ana ya karɓe shi da hannun dama. Nan kitab ana nufin kitabul a'mal, littafin ayyuka, domin dukan wani ɗan adam a rayuwarsa ta duniya ana rubuta ayyukansa. To wannan ayyukan da ake rubutawa ana rubuta su ne a cikin wani littafi, kuma a ranar lahira za a fito maka da littafin ka gan shi, kuma za a ce karanta kayanka da kanka. Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Ubangiji ya ce kowane ɗan adam za mu rataya masa
jakar ayyukansa a wuyansa. Wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban, kuma za mu
da wani littafi a wannan rana ta alkiyama, yalqahu, da zai karɓi littafin, manshuran, ta hanyar ɗaiɗaita shi a sama. Watso littattafan za a yi, kowa ya biya kama. Shine wa idza suhufu nushirat. Tuna musu ranar da za a watso littattafai na ayyuka, kowa ya biya kama nasa. To idan mutum mutumin kirki ne, da ya je kamawa da hannun dama sai ya dace, sai ya riko. Amma idan mutum mutumin banza ne, kafiri ne, fasiki ne, to ko ya yi yunƙurin ya kama da hannun dama ba zai iya kamawa ba. Mala'iku za su tankwaba hannun na dama, sai dai ya karɓa da hannun hagu. To da haka wanda ya dace ya karɓa da hannun dama, to shi ake magana a nan yanzu. An gabatar da shi saboda falalarsa da darajarsa, kuma shi ne wanda Allah yake so. Domin yana daga cikin alamomin da ke nuna falala, idan za a ambaci abubuwa guda biyu kishiyoyin juna, sai aka fara ambatan wani, to sannan aka biyo bayansa da wani, gabatarwar dalili ne akan falalar. At-taqdim yadullu ala at-tafdil, gabatarwa tana nuna falala. Da haka yanzu an gabatar da ashabul yamini, yan hannun dama, masu karɓar littafi da hannun dama. Za kuma a zo a faɗi ashabul shimali, yan hannun hagu, masu karɓar littafi da hannun hagu. Allah ya tsare mu. Da haka Ubangiji madaukakin sarki ya ce a wannan rana har za ka ji mutum yana cewa mali hadal kitabi, La yughadiru saghira
wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wa la yadhlimu rabbuka ahada.
Dan adam idan ya bincika littafin zai sha mamaki, domin zai ga duk abin da yake tsammani da ma wanda baya tsammani. Laifi komun kankantarsa sai ka samu an rubuta. Haka lada komun kankantarsa in ka aikata alheri to Allah madaukin sarki zai sa a rubuta. Fa man ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. Yawma tajidu ma kullu nafsin ma 'amilat min khairin muhdaran wa ma 'amilat min su. To da haka Allah ya ce fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi, shi ko wanda aka bashi littafin sa da hannun dama, mala ya ce khitaban li jama'atihi, fa yaqulu, zaka ji yana faɗa yana gaya wa jama'arsa, mutanansa, lima surra bihi, saboda abin da aka faranta masa rai da shi. Ma'ana farin ciki yake sa ka nufo ƴan uwa kana gaya musu, da aka sai ka ji yana cewa ha umuqra'u kitabiya, ku ungo ku karanta littafina. Ma'ana babu wani abin ki a ciki, abu ne wanda zaka so kowa ma ya gani. To wannan shine alama daga cikin alamomin alkhairi. Shi alkhairi ba a ɓoye shi, abun farin ciki yaɗa shi ake yi, amma abun baƙin ciki da sharri shi kuma fa ɓoye shi ake yi. Zaka ga ko yanzu yara a makaranta in aka yi jarabawa aka gama, wanda ya ci kyakkyawan sakamako baya tsoron me a gani, yana nunawa. Amma wani yaron idan ya san bai yi ƙoƙari ba, report card ɗin ma yagawa yake, baya kaiwa gida. Wani kuma sai dai je ya ɓoye, sai dai in iyayen ne suka bincika suka gano da kansu, amma shi ba zai nuna musu ba. To shi yasa malamai suka ce masalud duniya masalul akhirah. Yaso da dama abubuwan da suke faruwa a duniya fa irin su ne za su faru a lahira. Tun daga duniya za ka gane alamomin da ake gane mutumin ƙwarai da kuma wanda ya riba a rayuwarsa, ya yi nasara a rayuwarsa. Hakanan tun daga duniya ake gane mutanen banza waɗanda ba su yi riba a rayuwa ba kuma suka yi asara a rayuwar. Allah ya tsare mu. Da haka mumini zaka ji yana cewa
Wansa ha'um qra'u kitabiya, ko unganan kalmar ha'um bi ma'ana khudhu,
ku riƙe, ku karɓa, ku gani. Iqra'u, ku karanta, kitabiya, littafina. A madadin kitabi sai ce kitabiya, aka kawo ha'us sakti. An gane ko? Ita wannan ha'un din haka ake kiranta ha'us sakti. Ana faɗarta ne a yayin furta kalma in an zo tsayawa. An gane ko? To a madadin ha'u muqra'u, ha'u muqra'u kitabi, sai aka ce kitabiya. Mala ya ce tanaza'a fihi ha'um waqra'u. Anan an samu tanazu'i, fusgegeniya tsakanin kalmomi guda biyu, ha'um da kuma iqra'u. An gane ko? Inni zanantu anni mulaqin hisabiya, ni na tabbatar da zan gamu da hisabina. Kalmar zannu a nan ma'anahu al-yaqin, ai inni aiqantu, domin zannu tana zuwa bi ma'ana al-yaqinu, kamar yadda Allah madaukakin sarki ce allazina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilaihi raji'un, wanda suka tabbatar da za su gamu da Allah, domin maganar muminai ake. To shi ko mumini wa bil akhirati hum yuqinuna ne, da haka yaqini yake da shi game da lahira. An gane ko? Wa dhannu alla malja'a min Allah illa ilaihi, ay aiqanu, da haka dhannu bi ma'anar yaqin. Inni dhanantu, lallai ni na tabbatar da anni mulaqin hisabiya, zan game da hisabina, bana shakka akan haka. Ubangiji ya ce fa huwa, dan haka shi wanda ya karɓi hannunsa da littafinsa da hannun dama, kuma ya ce da ‘yan uwansa su karanta saboda alkhairin da ke ciki, kuma ya zama ya yi imani da ranar lahiran, fi ishatin radiya, yana cikin rayuwa yardajjiya. Kalmar radiya ala wazani fa'ila bi ma'ana mardiya. An gane ko? Yana cikin rayuwa wacce Allah ya yadda da ita, ba wacce ita ta yadda ba, aka yadda da ita. To amma an kawo ismul fa'ili a madadin ismul maf'ul. Ya ayyatuha an-nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Mala ya ce mardiya ay yarda biha sahibuha, rayuwar da Mai ita yake da cikakkiyar gamsuwa da kwanciyar hankali da natsuwa game da ita. Yanzu kaga rayuwar duniya, da yawan mutane suna rayuwa ne ba wai yadda suke so ba, an gane ko? Rayuwa ce dai gata nan gata nan, kowa yana tafiya a kaikaice, al'amuransa sun ƙi su miƙe ba kamar yadda yake so yake samu ba. Amma ita ku rayuwar lahira ba haka take ba. In dai mutum ɗan aljanna ne a lahira, to duk abin da Allah ya bashi za ka samu abin ya yi masa kuma ya gamsar da shi. Babu wani abu sunansa matsala a aljanna. Babu matsalar ɗauke wuta, babu matsalar zafi, babu matsalar iska, babu matsalar duk wani abu wanda sunansa matsala a aljanna, babu shi. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un. Duk abin da kuke so za ku samu, duk abin da kuka nema za a baku. An gane ko? To da haka Ubangiji ya ce mardiya bi ma'ana yarda biha sahibuha. Fi jannatin aliya, zai rayu a cikin aljanna madaukakiya, ai murtafi'atil makani, wanda wajenta ya ɗaukaka, bigiranta ya ɗaukaka, li'annaha fi sama'i sabi'a, domin ita aljanna a sama ta bakwai take. Da haka aljanna madaukakin waje ne. Wa murtafi'atan aidan fi darajati, kuma sannan aljanna madaukakiya ce ta fuskar matsayi. Wal abniyati wal ashjari, haka gine-ginenta maɗaukaka ne, haka nan bishiyunta maɗaukaka ne. An gane ko? Ubangiji maɗaukakin sarki ce khutufuha daniya, ababan tsinkatta daniyatun makusanciya ce, ƙasa-ƙasa suke ga ɗan aljanna. Ma'ana aljanna akwai kayan marmari, akwai itatuwa masu ‘ya'ya irin mangwaro, irin su dabino, irin su goba, irin su ayaba, irin su lemo. To sannan ba ka da buƙatar in za ka sha waɗannan kayan sai ka yi wahala wajen tsinkowa, a ƙasa-ƙasa suke. Waɗansu malamai suka ce abin da ake nufi a ƙasa-ƙasa suke, Ubangiji maɗaukakin sarki ya yi su da tsawonsu, amma duk lokacin da ɗan aljanna yake sha'awa in ya zo daidai wajen, to ita bishiyar sai ta zuƙe ta yi ƙasa, ta zo daidai tsawonka ka tsinki abin da kake buƙata, in ka gama kuma sai ta ɗaga ta yi sama. Shine Allah ya ce masalul jannati allati wu'ida almuttaqun tajri min tahtiha al-anharu ukuluha da'imun wa dhilluha tilka uqbal ladina taqaw wa uqbal kafirin an-nar. Daga qutufuha daniya, ababan tsinkatta daniyatun makusanta ne ga juna. Shine waɗansu malamai suka ce yatanawaluha alqa'imu wal qa'id wal muttaji'u. In a tsaye kake sai siyo ƙasa ƙasa daidai tsayinka, in a zaune kake sai siyo ƙasa ƙasa daidai yadda kake a zaunen, ba sai ka miƙe tsaye ba. Kai in ma a kwance kake za su yo ƙasa daidai da kwanciyar taka ka tsinka, su kuma su ɗaga. Saboda aljanna babu wahala, babu dukkan wani abin da zai wahala ɗan aljanna ko ya sa shi aiki. Domin a duniya ko a ce kana da bishiyar mangwaro, kana da goba a gidanka, kana da kaza, kana da kaza, to inda wahalar take sai an buƙaci sha, kuma in an buƙaci shan sai an tanadi tsani. Yanzu zaka ga galibi gidajen da suke da shuke-shuke to kuma akwai tsani. Wani lokaci ko zogale za a ci a gidanka, in kana da zogalen sai an hau tsani, an yi ta jiran yaro kenan mai ɗan jini a jika wanda shi zai iya hawa, amma uwarsa tana ji tana gani ba za ta iya tsinkowa ba. Kai kanka in ka girma, hawa tsani a irin wannan lokacin tsautsayi ne a gare ka, da haka sai an samu yaro ƙarami. To wannan dai yana daɗa nuna mana bambancin aljanna da duniya. Duniya duk wani abu da Allah ya yi shi a cikinsa akwai wahala, in daɗin ne cikinsa akwai wahala, ballantana kuma ita wahala. Amma aljanna komai a cikinsa babu wahala, daɗi ne zunzurutu, hutu ne zunzurutu. An gane ko? Daidai da abin da kake ganin mafi ƙanƙanta wahala ce a aljanna babu shi. To shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce qutufuha daniya, ababan tsinka na aljanna daniyatun ƙasa-ƙasa suke ga wanda zai tsinka ko ga shi ɗan aljanna. Malai ce simaruha kenan, ai qaribatun yatanawaluha alqa'im wal qa'id wal muttaji'u. Ubangiji ya ce kulu washrabu hani'an, za a ce da yan aljanna ai fa yuqalu lahum, za a ce da su kulu ku ci, washrabu kuma ku sha, hani'an a halin kasancewar ku kuna masu cikin annashuwa da farin ciki.
An gane ko? Kalmar hani'an bi ma'ana mutahanni'ina, waɗanda suke farin ciki da annashuwa. Wannan yana nuna idan mutum yana cikin ɓacin rai, duk abincin da yake ci mai daɗi, daɗin ba zai shige shi ba saboda damuwar da yake tattare da ita. To amma idan kana cikin annashuwa da fara'a da raha, to abinci ko daɗinsa bai kai daɗi ba, sai ka ji daɗin ya ƙaru saboda daɗi ne ya haɗu da farin ciki. To da ka 'yan aljanna za su ci abincin aljanna kuma babu wata damuwa a tattare da su. Hani'an lakum, cikin farin ciki, masu taya su murna suna taya su na wildanun mukhalladuna da kuma sauran mala'iku da suke kawo musu ziyara. Shine ma'anar kulu washrabu hani'an. Nan an ce kulu washrabu, ku ci sannan ku sha, ya nuna ci ake fara yi kafin sha? A'a, domin an yi adafi ne da wawun. Shi adafi da wawun la yufidu tartiba wala taraki, kamar yadda muka saba faɗa. Ba ka'ida ba ne ba sai ka fara ci sannan ka sha. A'a, idan ka ga dama wani lokaci ka fara sha sannan ka ci. Shi dai Allah kawai ya ce ne ku ci ku sha, amma ba tare da ƙayyade muku cin ne a farko ko shan ne na biyu ba. Duk wanda ya samu gare ka kai. Wasu malaman suka ce a ya danganta da yanayin abincin. Akwai abincin da sai an fara sha ake ci, ko ba haka ba? Akwai kuma abincin da da ci da shan a tare ake. Yanzu kamar wanda zai ci tuwo da miya, kaga miya ruwa ruwa ce, sha ake. Tuwo kuma gudaji gudaji ne, ci ake. Amma baka cewa bari in cinye gayan sai in zo in sha miyar. A tare ake yi. Kamar fura da nono, ko fura gudaji gudaji ce, nono kuma ruwa ruwa ne. To amma haɗa su ake a dame sai a ci gaba ɗaya, sai a sha gaba ɗaya. An gane ko? To amma akwai abincin da zaka ga ci daban sha daban. Kamar me? Kamar biredi da shayi, kamar koko da kosai. In dai mutum ba tsome zai rinka yi ba a shayi, to shine zai haɗa da ruwan da kuma biredin. Yana daga cikin abubuwa da ake hakaitowa na Hajjaji bin Yusuf as-Saqafi, wani daga cikin gwamnoni na Banu Umayya, jarumi wanda yayi ayyukan alkhairi da yawa kuma yayi na sharrin ma da yawa. Hajjaju jarumi ne. Abinda ake nufi da jarumi, dukkan wani gari da ya gagara a wannan lokacin, ya zama mutanen garin suna da kangara, to Hajjaju ake turawa. Ya iya mulki, ya iya bi da dukkanin wani ɗan tawaye, ya kashe mutane bila adadin. Allah kaɗai san adadin mutanen da Hajjaju ya kashe. Har cikin sahabbai ya kashe da yawa. Shi ya kashe Abdullahi ɗan Zubairu. Bayan ya kashe shi yasa aka tsire shi a sanda, aka kawo shi ƙofar Madina, aka gicciye, aka bar shi a wajen. Laifin Abdullahi ɗan Zubairu a lokacin ya yi tawaye ne, ya yi ƙoƙarin ya jagoranci mutanen Madina su tsinke daga gwamnati. To shine aka turo Hajjaju ya zo ya daidaita yanayin kuma ya wannan ta'addancin. Shi aka tura wa ƙasar Iraki lokacin da mutanen Iraki suke ta zanga-zanga, suka ƙi bari a zauna lafiya. Duk gwamnan da aka kai musu su tayar masa da hankali sai sun kore shi. To sai aka tura musu Hajjaju. Shi Hajjaju raina kama ka gagayya ne, ɗan firit ne shi a jiki. To kuma a ka'ida a wancan lokacin idan za a tura sabon gwamna jiha, yakan je ne ya yi rifotin ranar Juma'a. Shi zai je wa mutane sallar Juma'a, to daga nan kuma sai a ci gaba da gudanar da mulki. Da haka duk wanda ya zo masallaci zai gane sabon gwamna ya zo. Akwai shimfiɗar gwamna dama. In babu gwamna ba a turo ba, to ba mai zama a ita. Da ka ga wani ya zo ya zauna a wajen, to ka san shine sabon gwamnan da aka yi mai aka turo daga birni ko daga headquarter. Da haka mutanen Iraki suka gagari shugabanni a lokacin, suna ta zanga-zanga, suna ta tada hankali, suna ta tarzoma. Sai aka tura Hajjaju. Da Hajjaju ya je sai ya shiga irin ta Larabawan ƙauye, ya yi rawani irin na gidadawa, raina kama ka gagayya. To amma da ya zo masallaci sai ya zauna akan shimfiɗar gwamna. Duk mutanen Iraki in suka zo suka ga shimfiɗar gwamna, suka ga mutum ɗan firit a kai, sannan gashi da shiga 'yan ƙauye, daga wanda zai masa tsaki, daga wanda zai buga dadduma a gabansa, daga wanda zai buɗa masa ƙasa, suka yi ta wulaƙancinsu yana kallon su. Sai da lokaci ya yi, ladan ya kira sallah, sai ya tashi ya hau mumbari. Daman shi zai yi huɗuba. To bayan ya gama huɗuba sai ya ce, ya ku mutane, kuma bayan haka saƙon da na taho muku da shi daga binni ko daga headquarter, cibiyar mulki, Na ga wasu kawuna sun nuna yadda mangwaro yake nuna. Da shi ko a ka'ida mangwaro ko gwanda ko goba ko dukkan dangin kayan marmari, in ya nuna ba a tsinke shi ba, me yake yi? Riɓewa yake ya faɗi. Ya ce to lokacin tsinka ya yi, kuma ni zan yi wannan tsinkar. To fa sai mutane suka sha jikinsu, akwai matsala. Aka ce yasa aka yi kwabarin masallacin gaba ɗaya, sojoji nan da na ya ba da umarni aka kewaye masallaci, duk wanda ya zo sallar Juma'a bai fita ba, yasa aka yanka su duka kaf. A ranar gaba ɗaya kwata aka ce a inda yake a cikin Iraki ba ruwa kake gani ba, jini ne kuma na mutane. Tun daga wannan lokacin mutanen Iraki ba su sake tawaye ba sai da mulkin Banu Umayya ya wuce. Hajjaji ya saisaita yanayi ya tafi. Wannan abubuwan abu shi yasa malaman musulunci suka ce duk abin da za ku faɗa gaba da shi ka faɗa, kawai kafiri ne ba za ka ce masa ba. Amma ya yi sharri da yawa kuma ya yi alkhairi da yawa, kuma Alaramma ne gangaren masanin Ƙur'ani. Imam Malik ya yi karatun Ƙur'ani a wajensa. An ce Imam Malik ya sha bulala a wajensa ba ta wasa ba. Shi ba da wargi ne kwata-kwata, haka yake. Shi ne ya kashe Sa'id ibn Jubair. Sa'id ibn Jubair shine ƙarshen malamin da Hajjaji ya kashe. Sa'id ibn Jubair tabi'i ne, almajirin Abdullahi dan Abbas ne. Hajjaji ya sa a nemo shi. Sa'id ibn Jubair ya ta zille zille, ya ta ɓoye ɓoye, amma dai a ƙarshe aka kamo shi. Aka kamo shi, aka kawo masa shi. Suka yi doguwar tattaunawa. To a ƙarshe Sa'id ibn Jubair da za su rabu, da ya ce a je a yanka shi, sai ce ya Allah, bayan ni kar ka sake ba shi dama ya kashe wani. Ya Allah, ka sa ni ne mutumin ƙarshe da zai kashe a duniya. Sai aka je aka yanka Sa'id ibn Jubair. Daga nan bai sake kashe wani ba, kuma haka ya mutu. To da haka wannan shine Hajjaj ibn Yusuf as-Saqafi. Cikin abin da yasa na kawo wannan, an ce ya taɓa tara mutane, ya ce ya kawo musu abincin walima, kamar a ce za a ci abinci a gidan gwamnati. Duk mutane suka zo, sai ya kawo abinci da abin sha, sai ya ce to bismillah, ya zura wa mutane ido. Kawai sai ga mutane sun fara shan abin sha ba abinci ba. Sai da aka gama ya ce duk a yanka su. Ya ce sun saba wa Ƙur'ani. Ƙur'ani ca ya kulu sannan washarabu, su kuma sun yi ishrabu qabala kulu. Idan ka ji maganganun da malaman musulunci suke faɗa a kansa, in ana faɗar irin wannan abubuwan da ya wasu sukan fusata su faɗi baƙaƙen maganganu a kansa. Ibnu Taymiyya ya ce komai ka faɗa wa Hajjaju, amma kar ka ce masa kafiri, kar ka ce masa kafiri, amma komai ka iya gaya masa. To dai Ubangiji da ya ce kulu washrabu, ba yana nufin a fara ci sannan a sha ba. Ka iya ci kafin ka sha, ka iya sha kafin ka ci, saboda an yi adafin ne da wawun. Da cin ake so a fara kafin shan, sai a ce me? Kulu thumma shrabu. Amma sai aka ce kulu washrabu, da haka wawun a nan limutlaqin zikiri, kawai an ambace ta ne domin dole kalmomin sai ka jera su, ba zai yi a faɗe su tare da juna ba. Dole a faɗi ta farko kafin ta biyu, amma ba sharaɗi ba ne ta farkon ce za ta fara faruwa kafin ta biyun, li'anna al-aqaf bil wawi la yaqdi tartiba wala taraki. Malai ce ai mutahanni'ina, kuna masu farin ciki, bima aslaftum, sakamakon abin da kuka gudanar a baya, fil ayyamil khaliya, a kwanakin da suka shuɗe, ma'ana rayuwar duniya kenan. Abinda wannan yake nunawa, duk daɗi da ni'ima da ɗan aljanna zai ji a aljanna, sakamakon menene? Aikinsa ne, sai kuma rahamar Allah. Da haka dole ita aljanna ta mai aiki ce. Magana cewa aljanna ta mai rabo ce ƙarya ne. Aljanna ta mai aiki ce, bayan an yi aikin sai kuma rahama ta biyo baya. Shi yasa duk inda zaka ji magana aljanna sai an ce aiki bayan imani. Imanin kansa aiki ne. Innal ladhina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Innal ladhina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariyya, jazaohum inda rabbihim jannatu adnin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada, radiyallahu anhum wa radu an dhalika liman khashiya rabba, wa jazaahum bima sabaru jannatan wa harira, wa nudu an tilkumul jannatu uristumuha bima.
Ma kuntum ta'maluna. Da haka aljanna aiki ce, ai aiki tukuru, sannan sai kuma a nemi dace a wajen Allah da kuma samun rahamarsa. Da haka bima aslaftum fil ayyamil khaliya, ma lai ce ay al madiya fid dunya. Sai Allah ya ce mai:
وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدر ما حسابيه يا ليتها كانت القاضية ما أغنى عني ماليا هلك عني سلطانيا.
Hadisi ya tabbata cikin Sahih al-Bukhari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da sahabbai: i'malu, ku yi aiki, wa saddidu, ku kusanto daidai, wa qaribu, wa saddidu, ku yi daidai, wa qaribu, ku kusanto, ma'ana kar ku tafi nesa nesa. Wa alamu, kuma ku yi sani, anna ahadan minkum, cewa ɗaya daga cikin ku, la yudkhilahu amaluhu aljannata, aikinsa ba zai taɓa shigar da shi aljanna ba. Qalu, sai sahabbai suka ce: wala anta, ko kai ne? Mana tsantsagwaran aiki kaɗai ba tare da wani abun ba a haɗa, wannan ba zai kai ka aljanna ba. Manzo Allah, sahabbai suka ce: ko kai ne ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah? Qala wala ana, ya ce ko ni ne, in dai tsura aikin ne bai isa ba ya kai na aljanna, illa an yataghammadani Allah bi rahmatin minhu wa fadl, sai in Allah ya haɗa min da rahamarsa da falalarsa. Da haka aljanna ana shiganta da aiki ne da falala da kuma rahamar Ubangiji subhanahu wata'ala. Allah kai mana rahama, Allah ka ba mu daga falalarka. Ubangiji ya ce wa amma man utiya kitabahu bi shimali, shi kuma wanda aka bashi littafinsa da hannun hagu, an gane ko? Ma'ana kafiri kenan. Kamar yadda ayoyi sun yi magana game da wanda zai karɓi hannun littafi da hannun dama da kuma wanda zai karɓi littafi da hannun hagu. A cikin suratul Inshiqaqi, Ubangiji ya ce wa amma man utiya kitabahu bi yaminihi, haka ne ko? Fa sawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Wa amma man utiya kitabahu wara'a dhahrihi fa sawfa yad'u thubura wa yasla sa'ira innahu kana fi ahlihi masrura innahu dhanna an lan yahur. Da man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira a can, a nan kuma fa yaqulu ha umqra'u kitabiya. Duk biyun za su faru. Zaka ga yana farin ciki kuma har zai rinka cewa da ƴan uwansa: ku zo ga littafi na, ku karɓa ku karanta. To kishiyar haka kuma shine man utiya kitabahu bi shimalihi a nan, a can kuma wara'a zaharihi, da hannunsa na hagu kuma ta baya. Shine malamai suka ce za a kama hannun a murɗe a tura baya, sannan a bashi hannun ta baya, ba za a bashi hannun ya karɓa gaba da gaba ba, da hannun hagu kuma ta baya. Da haka wannan shine abin da ayoyin guda biyu suke bayyanawa. Da haka wa amma man utiya kitabahu bishimalihi, shi ko wanda aka bashi littafinsa da hannunsa na hagu, fa yaqulu, sai ka ji yana cewa: ya laitani, kaicona, lam uta kitabiya, ina ma a ce ba a bani littafin nawa ba, walam adari ma hisabiya, ina ma a ce ban sanya hisabi na zai kasance ba. To a nan malamai suka ce idan mutum yana cikin tashin hankali, abin da ya fi masa shine kada ya san labarin tashin hankalin da wuri. Ɓoye maka fargaba da tashin hankali rahama ce a gare ka. Kyakkyawan misali shine yanzu da a ce gobe wani abin sharri zai same ka, sai ka san shi tun yau, to ka riga ka gama shiga damuwa. Ita wannan damuwar sai ta cutar da kai cutarwar da shi kansa abin ma ba zai maka irin ta ba. Ku tambayi likitoci, sau da dama suna faɗa, cuta duk girmanta ba ita take lalata ɗan adam ba. Me yake lalata shi? Fargaba da sa abin a rai shi yake kashe ɗan adam. To da haka yana daga cikin hikimar Allah yake ɓoye mana abubuwa munana da za su same mu domin ya rage mana tanshin da fargaba. Gwanda abin ya zo ya same ka ta farar ɗaya, shikenan. An gane ko? Fakhruddin Razi a cikin at-Tafsirul Kabir, littafinsa na tafsiri, yake gwada tsakanin fargaba da kwanciyar hankali. Mutum idan yana cikin kwanciyar hankali ko bayi da kuɗi, sai ka gan shi cikin kyakkyawar kama, amma in yana cikin tashin hankali ko yana da kuɗi, sai ka gan shi a firgice.
Cin abinci yake amma baya kiba, sai rama, sai kaza, sai kaza. Yace misali kamar akuya ce, ka zo ka ɗaure ta a nan, ka kawo mata duk dangin abincin da dabbobi suke so, harawa ce, dusar wake, kowa ake cewa ko da kaza, da duk ka tara wa akuya, amma gefenta sai ka ɗaura kura. Ya ce to sai kaga akuyan nan ko tana cin wannan abin amma rama za ta ringa, ba za ta yi kiba ba. Saboda me? Saboda tashin hankalin da take gani na kura yana firgita ta. Da haka in ka ji an ce wani ciwo kabari salamu alaikum, ba ciwon ne ke kisa ba. Menene ke kisa? Fargabar da sa abin a rai. Duk lokacin da ka kwanta bacci, tsammanin ka ba za a tashi da kai ba, mutuwa za ka yi. To ko ka ci abin da ya kamata ya bi jikinka kai kiba, ba zai bi jikin ba, wannan fargabar da tashin hankali. Da haka shi yasa wanda zai shiga wuta, a so samun sakar a gaya masa tun da farko, a bari kawai sai ya zo shiga a tunkuɗe ƙeyarsa. To shine zaka ji yana cewa ya laitani lam uta kitabiya, ina ma ba a ban littafin nan ba, domin bani shi ya sa ni fargaba, ya sa ni tashin hankali, ya sa ni sanin ina ce makomata yanzu, ita ce wuta mummuna, wal iyazu billahi. To shine ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya, ina ma ban san me hisabi na ba. To amma yanzu bani wannan littafin kadai ya sa na sanya hisabi na zai kasance. A wata ayar fa sawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura. To amma shi wannan kuma za a yi masa hisaban asiran kenan ko? Fadhalika yawma idhin yawmun asirun ala alkafirina ghairu yasir. Da aka ji an ce hisaban yasira, to ga mumini kenan wanda aka bashi littafi da hannun dama, amma hisaban asiran ga kafiri wanda aka bashi littafi da hannun hagu. Da haka yana cewa lam uta kitabiya wa lam adari ma hisabiya. Sai Allah ya ce ya laitaha kanatil qadiya, ya laitaha, kaican wannan yanayi da ya samu kansa a ciki, kanatil qadiya, aikin gama ya gama. Ai ya laita hadhihi hala, kaican wannan yanayi, kanat almautatu fi dunya, wanda mutuwar da yayi a duniya ta kasance alqadiya, ai alqati'a li hayati bi alla ub'atha. Abin nufi ina ma mutuwar da na yi a duniya daga ita ba a tashe ni ba, ballantana in fuskanci wannan matsala. Malamai suka ce shi dan aljanna da ya mutu ya fara shiga rahama da jin kai, duk abin da yake biyo baya ya fi na bayansa, yake biyo gaba kai ya fi na bayansa ci gaba da nasara da ɗaukaka da farin ciki da morewa. Ɗan aljanna a wajen mutuwarsa daɗi yake ji, to abin da zai biyo bayan mutuwar na gamuwa da mala'iku da kwanciyar kabari ya fi ma na mutuwar daɗi. Na mutuwar Allah ya gaya mana, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Shi dan aljanna idan zai mutu, mumini mai imani, mala'iku ne suke zuwa karɓar ransa, za su karɓa cikin nishaɗi, cikin kwanciyar hankali, cikin annashuwa, cikin tausasawa. Wannan shiɗati na shiɗa, ana zararen cikin nishaɗi, ba a so a tsawwala masa, a hankali. Malamai suka ce sauƙin yadda zai ji zararen kamar cire silin gashi ne daga man shanu. A hankali ana ja daki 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 ana sauƙaƙa masa. Amma shi ku kafiri wan nazi'ati gharqa, ana fusga ne da ƙarfi. An gane ko? To haka nan idan bayan an gama karɓar ran ɗan aljanna, to kuma za a zo kwanciyar kabari sai ta fi wannan daɗi. Za a zo tashin alkiyama, fitowa daga kabarin sai ya fi wancan sanyi, sai ya fi shi daɗi, da haka da haka har ya je aljanna. Amma shi ko kafiri ba haka ba ne ba. To wannan yasa kafiri yake fatan ina ma tun da ya mutu bai sake gamuwa da wata matsala ba bayan wannan. Mutuwan ma matsala ce a gare shi, domin mutuwan ma bai ji da daɗi ba. To amma abin da zai biyo baya shi kuma ya fi na me, na mutuwar wahala. A mutuwa sai an wujijjiga shi, a kwanciyar kabari a gama a ci gaba da wujijjiga shi, wajen tashin alkiyama haka, wajen hawa siraɗi haka, wajen karɓar littafi haka, daga nan kuma har a ta sake sa zuwa ga wuta. Allah ya tsare mu. To shine yake cewa ya laita kanatil qadiya, ina ma dai mutuwar da na yi tun a farko ta zama yanke hanzari, ma'a ta zama kai ta ƙarshe, raba gaddama, daga ita kuma babu wani abu. An gane ko? Ma agana anni maliya, duk abin da na tara na dukiya bai tsina namun komai ba, Yawan kafirai suna tsammanin dukiya za ta iya kwatar su a gobe kiyama a wajen Allah, irin yadda dukiya take kwatar mai ita a nan duniya, wanda kuma ba haka ba ne ba. Shine Allah madaukakin sarki yake gaya musu, dukiyarku wa ma amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa. Dukiyarku da 'ya'yanku ba su suke sa ku samu matsayi a wajenmu ba. Illa man amana wa amila salihan fa ulaika lahum jazaa'u dhi'fi bima amilu wa hum fil ghurafati aminuna. Domin kafiri yana ganin a duniya dukiya ta yi masa amfani, 'ya'ya sun masa amfani, to da haka sai suke ganin cewa a lahira ma haka. Wa qalu nahnu aktharu amwalan wa auladan wa ma nahnu mu'azzabin. Har suna cewa muna da kuɗi masu yawa, muna da 'ya'ya, da hakan an je lahira ma mun fi ƙarfin kowa. Yadda muka fi ƙarfin kowa a duniya da kuɗinmu da alfarmanmu da connection ɗinmu, to a lahira ma haka za ta kasance, wanda kuma wannan ba haka ba ne ba. An gane ko? Qala lahu sahibuhu wa huwa yuhawiruhu ana aktharu minka malan wa azzu nafara. Haka suna alfahari da tunƙaho da dukiya. Shine Allah ya ce zarni wa man khalaqtu wahidan wa ja'altu lahu malan mamdudan wa banina shuhudan wa mahattu lahu tamhidan thumma yatma'u an azida kalla. To da haka dai kafiri da kansa zai ce ma aghna anni maliya, ba abin da dukiyata ta tsina namun a rayuwar duniya. Domin duk kuɗin da kai a duniya, in ka mutu baka shiga aljanna ba, kuɗin ba su tsinana maka komai ba. Malamai suka ce wannan yana nuna ashe kuɗi suna zamewa mai su sila shiga aljanna daga duniya, in yayi imani kuma yayi amfani da su wajen bin Allah, fitar da haƙƙin Allah na zakka, taimako, sauke nauyi na iyali da na iyaye, gina dukkanin wasu abubuwa na alkhairi wanda Allah yake buƙatar a gina da dukiyar da Allah ya baka sai ka gina, to wannan za su zame maka alkhairi a lahira. Kuma nisantar ruɗuwa da dukiyar wajen saɓawa Allah, domin dukiya tana sa ɗagawa, dukiya tana sa isa. Kalla innal insana la yadaga an ra'a mustaghna. Daka a lahira wanda duk bai amfani da dukiyarsa ta yadda Allah yake so ba, shi da kansa zai ce kuɗi na ba su tsina namun komai ba a duniya, domin gashi a lahira ba za su hana azabtar da ni ba, ba za su hana ni shiga wuta ba. Shine Allah ya ce wa ma yughni anhu maluhu idza taradda, dukiyarsa ba za ta tsinana masa komai ba in ya gangare wa wuta. In aka tasa ƙeyarsa za a kai shi wuta, to dukiyarsa ba za ta tsinana masa komai ba. Shine manzo Allah yake cewa wala yanfa'u zal jaddi minkal jaddu, wadata ba ta tsinana wa mai ita komai a wajenka ya Allah, in dai bai tsaya yayi abin da kake so ba. Sabanin a duniya idan kana da kuɗi to kana da alfarma, amma a lahira kuɗi ba sa ba da alfarma. Abin da ke ba da alfarma shine imani da aiki na ƙwarai. Ina fata an gane. Da aka fa yaqulu ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya ya laitaha kanat alqadiya ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya. Dukkanin isa da matsayi da nake da shi a yau, halaka anni, ya bace ya banni. Balai ce quwwati wa hujjati, yana nufin ƙarfina da hujjata dukkaninsu yau ba sa nan. Ƙarfi na isa, ƙarfi na faɗa aji, an gane ko? Hujja ta magana da dalilai a yau duk ba za su tsina komai ba in babu imani, babu aiki na gari. Sai malai ce wa ha ha'un ɗin nan fi kitabiya wa hisabiya wa maliya wa sultaniya lissakti. Ha'un ɗin da take cikin kalmar kitabiya da kalmar hisabiya da kalmar maliya da kalmar sultaniya lissakti, ha'un ce wacce Larabawa suke ce da ita ha'un sakti, suna faɗarta idan suna so su yi shiru a ƙarshen zance. An gane ko? Tasbutu waqafan, idan an zo tsayawa ne take fitowa. Wa waslan, haka nan ma in za a wuce, ittiba'an lil mushafi, in ka bi ka'ida ta mushafi al-imam wanda aka rubuta a zamanin Sayyidina Uthman, wanda ake kira da al-mushaful Imam. An gane ko? Wan naqalu, to sannan tana wa minhum man hazafaha waslan, daga cikin malamai akwai waɗanda suke shafe ta in za su wuce a wajen karatu. Abin nufi ma agana anni maliya in waƙafi ne, kaga ta fito.
Amma idan za a wuce, a wajen wasu malamai, ma agna anni mali halaka anni sultani, in wucewa za ka yi sai ka shafe ta, sai ka tabbatar da ya'u. Amma wajen wasu malaman waslan wa waqfan tathbut, tana tabbatuwa a wasalu da kuma a waqafu. Ma agna anni maliya halaka anni sultaniya, kaga tare da waslu kuma an tabbatar da ita. Ubangiji zai ce da mala'iku khuzuhu, ku kama shi.
خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه. إنه كان لا يؤمن بالله العظيم ولا يهض على طعام المسكين فليس له اليوم هاهنا حميم ولا طعام إلا من غسلين لا يأكله إلا الخاطئون.
Allah ya ce khuzuhu, ku kama shi. Mala ya ce khitabun li khazanati jahannama, wannan magana ce da za a yi wa masu tsaron wutar jahannama. Ma'ana kar ku ya ɓata muku lokaci, kar ku tsaya ku saurare shi, duk maganar da zai faɗa maganar banza ce, ku yi ciki da shi. Ibn Kasir ya ce khitabun, wannan zance ne lizzabaniyati, ga zabaniyawa. Zabaniyawa su ne mala'ikun da suke tsaron wutar jahannama. Da aka yi ce ai ya amuru azzabaniyata an ta'khudhahu unqan min al-mahshari. Ubangiji zai umarci mala'ikun da suke tsaron wuta su kama shi, su fuzge shi tun daga filin tashin alkiyama. Fata gullahu, su masa gullu, shine fa gulluhu. Ibn Kasir ya ce ai tada'ul aghlala fi unuqihi, za su sanya masa sasari da sarƙoƙi a wuyansa, shine ma'anar fagulluhu, daga algullu ne. Algullu shine a ɗaure mutum hannunsa haɗe da wuyansa. Wa ma kana li nabiyyin ay yughalla ko ay yaghulla a wata qira'ar, wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyama. Al-ghallu a can satar kaya na ganima kafin araba, shine al-ghallu din. An gane ko? Kamar ka ce funce ko ɓoye ko sibaran na bayye, ma'ana satar kaya a ɓoye, bizi kenan ko? Kayan da kana da haƙƙi a ciki amma ba a raba ba, ka kasa haƙuri har ka kai ga taɓawa. To a nan za a yi masa al-gullu da aka min al-aghlal, shine Allah ya ce idhil aghlalu fi anaqihim was-salasilu yushabuna fil hamim thumma fin nari yusjaruna. Idhil aghlalu, lokacin da sasarai da mare mari, fi anaqihim suke wuyansu ko wuyayensu, wasalasilu da sarƙoƙi, yushabuna ana jan su da su, fil hamimi kuma cikin tafarfashashen ruwa, finnari thumma finnari yusjaruna, to sannan kuma a cikin wuta za a afka su, ita kuma ta ci gaba da ƙona su. To shine ma'anar khuduhu faghulluhu. Khuduhu, ku kama shi, faghulluhu, ku daure shi da sasari a wuya. Thumma aljahima salluhu, sannan cikin wutar jahannama za ku jefa shi. An gane ko? Thumma fi silsilatin, sannan idan za ku jefa shi din ku daure shi a cikin sarƙa, 70 zira'an, wanda kamunta ya kai 70, kamu 70. Malai ce bi zira'il maliki, zira'i a nan ana nufin zira'i na mala'ika, ba zira'i irin na mutane ba. Zira'i na mutum shine daga kan babban ɗan yatsarka zuwa kafaɗarka, wannan shine zira'i. Haka waɗansu malamai suka ce, na mutumin da yake mai matsakaiciyar halitta, ba dogo can ba kuma ba wada ba, mai gajajjerin halitta. An gane ko? To amma a nan zira'i na mala'iku ake nufi, ba namu 'yan adam ba. Ma'ana daga kan babban ɗan yatsan mala'ika zuwa kafaɗarsa, wanda mala'ikun nan mun san ba ƙaramin girma ne da su ba. Mun karanta a hadisi baya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'ika daga fatar kunnensa kawai nan zuwa kafaɗarsa fiye shekara 70 70. To wani zai ce idan an ce zira'i irin wannan 70 na mala'ika, to me za a ɗaura? Eh, shi ɗin ɗan wutan za a ɗaura. Ai ba da wannan ƙaramin jikin za a sa mutum a wuta ba. Hadisi ya tabbata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗan wuta za a faɗaɗa halittarsa, a girmama shi, a kambaba shi, Haƙorinsa ɗaya kaɗai cikin haƙora 36 da yake da su, duk ɗaya ya kai girman dutsen Uhudu. Wanda dutsen Uhudu gaba ɗaya Madina a kansa take. Ga wanda ya je Madina ya ga girman Madina, to dutsen Uhudu gaba ɗaya suka ce a kan Madina a kansa take. Inda ake kai ziyara ɗin a nuna maka shi nan kan ne ya fito, amma duk gangar jikin tana ƙasa. Domin wuta da mala'ikun da suke cikin wuta, in ba a buɗe ɗan wuta haka ba, to wutan me za ta ci? Ai ba abin da za ta ci. Kamar aljanna ce da ake cewa za a shiga aljanna, inda wannan ɗan ƙaramin jikin ka shiga aljanna, ai ba za ka mora ba. Yanzu tuwo malmala uku sai ya isar da kai, wani ma baya cin malmala uku. To a ce aljanna ardu has samawati wal ardu, ka kare a cin tuwo malmala uku, me ka mora? Ai baka mori komai ba. Yasa manzo Allah ya ce dan aljanna ba zai shiga aljanna ba sai an tsawaita halittarsa irin halittar Annabi Adamu a farko. Inna Allah khalaqa Adama wa tuluhu sittuna zira'an. Allah ya halicci Annabi Adamu, tsawonsa zira'i 60 ne. To shi ma in mun ce zira'in mala'ika ne 60 din, kaga Allah kaɗai ya san girman. Yanzu a ce kai kaɗai da wannan ɗan ƙaramin jikin naka, iya daga Makafi kawai aka baka zuwa Kwanar Dala, ai zai ma girma. To bari a ce an baka girman duniya kai kaɗai da wannan ɗan ƙaramin jikin, to me za ka yi? Ta fi ƙarfinka. Haka sai an yi ka wargajeje, saboda in kana cin abincin ya shiga kowane lungu da saƙo ka mora. Kuma a can kaga ba tsuguno ake ba, ci kawai za ka rinƙa yi, lodi ne kawai ba saukewa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a aljanna ba a majina, ba a bawali, duk wani abu na ƙazanta da ke fita daga jikin ɗan adam aljanna ba a yi, ba a ba haya. Shi yasa tun daga Fatiha zuwa Nasi da dukkan hadisan da suke magana akan aljanna ba za ka taɓa jin an ce da sokawai ba. To me za a yi da ita? Ba abin da za a yi da sokawai. Abin da ake sawa a sokawai ɗin shi a aljanna babu shi, babu shi. Da haka manzo Allah ya ce dan aljanna in ya ci ya ci ya ƙoshi, abin da kawai zai yi in ya zauna sai gumi ya tsatsafo masa, irin gumin nan na wanda ya ci farfesu. Da wannan gumin ya feso shi kenan, abin ya yi digesting, ya bi jiki, sai kuma a sake lodawa. To da haka ɗan aljanna sai an girmama halittarsa dan ya more, ɗan wuta ma sai an girmama halittarsa shi kuma dan ya yi me? Dan ya sha wahala. Yanzu a ce mala'ika zai dake ka, mala'ikan da aka ce girmansa ya kai duniya, to me zai daka a wannan ɗan jikin naka? Ai ba abin dukan kwata-kwata, ba abin dukan. Bahaushe ce a ɗauri kashi ko a ɓata igiya. Ina ƙudan, ina romansa, bare romansa, ai ba abin duka. Amma a yi ka jibgege ta yadda shi ma zai samu madoka ya daka ya daka. To wannan shine. Da daka Ubangiji subhanahu wata'ala zai ce thumma fi silsilatin, sannan ku saka shi a cikin sarƙa, ku ɗaure shi da ita. Fi silsilatin zar'uha 70 zira'an, wanda tsawonta ya kai zira'i 70, shine bi zira'il malaki, da zira'i na mala'ika. Faslukuhu ay adkhiluhu fiha ba'da idkhalihi an-nar, abin nufi ku sashi a sarƙar, ku ɗaure shi bayan kun sashi a wuta. Malamai suka ce wannan ma wata azaba ce mai zaman kanta, domin a dake ka ka shafa wajen rahama ce. Idan ana so a azabtar da kai, ɗaure ka ake kuma a yi talabta ma bulala kuma babu susa, ko a ce in ka susa ta zube. Muna makaranta haka ake yi, a ce to za a yi maka bulala 5, duk ɗaya in ka sosa ta zube sai an sake wata. To shi wannan rashin sosawar shi ma horo ne mai zaman kansa. A duniya cinnaka ya cije ka ka sosa, sauro ya cije ka ka sosa, rahama ce. A lahira ɗaura hannun mutum ake a cikin wuta, ga wutar tana ƙona shi, ga kunami, ga macizai na wuta duk suna cizonsa kuma babu sosawa. Shine ma'anar thumma fi silsilatin zar'uha 70 zira'an faslukuhu. To kila wani zai ce kai wannan horo yayi tsanani, me yayi? To shine Allah zai faɗa. Malai ce ai adkhiluhu fiha ba'da idkhalihi an-nar wa lam tamna'u al-fa'u min ta'alluqi al-fi'li bi-dharfi al-mutaqaddam. Wannan fa'un din ta faslukuhu ba ta hana fi'ili ya alakantu da zarafi wanda ya gabata. An gane ko? Zarafin shine summa fi silsilatin zar'uha 70 zira'an faslukuhu, ai faslukuhu fi silsilatin zar'uha 70 zira. Daka fa'un ɗin nan da take tsakani ba za ta raba ta'alluqin fi'ili da kuma zarafi ba. Malai ce thumma zakara ta'ala asbabal kufri, sai Ubangiji zai gaya mana dalilan da suka jawo kafircin, bima tadammanathu da'watul haqqa, Irin wanda da'awa ta gaskiya ta tabbatar na cewa kar a yi, in an yi kuma za a gamu da mummunan sakamako. Da haka abin da ya sa ɗan wuta ya samu kansa a wannan yanayi ba dan sunansa wane ba, ba dan yarensa kaza ba, ba dan launin fatarsa kaza ba, a'a, aikinsa ne ya ja masa, kuma aikin nan kowa ya irinsa shi ma haka zai gani. Kar ka ɗauka to ai wannan balarabe ne, da haka ƙila saboda kasantuwarsa balarabe ne, a'a, ƙila saboda ya yi zamani da annabi ne, ba wannan ba ne ba. Ko balarabe ne, ko baƙar fata ne, ko bature ne, in dai zai waɗannan laifuffukan a lahira to makomarsa kenan. Shi yasa a lahira a cikin wuta akwai larabawa, akwai turawa, akwai 'yan Afirka, akwai baƙaƙen fata, akwai dukkan wani yare da ka sani za a same su a wuta. Saboda me? Saboda aikinsu ya zama iri ɗaya, don haka za a haɗe su a waje guda. Fa kubkibu fiha hum wal gawun ko wa junudu iblisa ajma'un. Za a kikkifa su a cikin ta su da dukkan wani ruɗaɗɗe makamancin su, da rundunar iblis ma gaba kai har da aljanu duk za a rayu a cikin wuta. Kamar yadda kuma in ka duba ɓangaren aljanna ma haka, a aljanna za ka tarar da larabawa, turawa, 'yan Afirka, kai har da aljanu ma, duk wanda ya imani. Za ka in an yi sa aljanna katangar kaɗai da ta wani ifritin aljani, ustazin aljanu, kai ustazin mutane, shi ustazin aljanu, amma dai aiki na imani ya haɗa ku, da haka kun shiga aljanna kowa da lasisi, ba wanda ya wani alfarma, kowa imaninsa da aikinsa na gari da rahamar Allah ta kawo shi. Kuma a can za a rayu ba cutarwa, ba cuta, ba cutarwa. Ina fata an gane. To wannan haka rayuwar duniya za ta kasance, kuma haka ta lahira za ta kasance. Kamar yadda yanzu a duniya katangar ka sai ta unguwa, zaman unguwa sai haɗa ka da wani wanda kila ma ba ɗan ƙabilar ku ba, kila ma ba ɗan garin ku ba. To haka a lahira ma haka za a zauna, tare da cewa duk ɗan aljanna ɗan uwansa wanda suka yi imani za a haɗa shi da su. Yadda ka rayu a duniya cikin zumunci da dangi, to a lahira ma in kai mumini ne ka shiga aljanna, ‘yan uwanka wanda suka yi imani su ma suka shiga aljanna, sai a zo a haɗa ku. A duniya ka rayu a dala da wan babanka da ƙanin babanka, to a lahira ma in kun yi imani sai a haɗa ku, ko da wajen ba sunansa dala ba, tunda a can ba dala. An riga an canja duniyar, yanzu sunayen sai kuma an je can za a tara. Kwatas ne, lin kaza, kwana kaza, ebenu kaza, street kaza, wannan sai an je za a gani. Amma da an wargaje wannan duniya, an girgije ta, an rushe ta, to maganan nan ne dala, nan ne makafi, nan ne abin nan dambazau, nan ne babu wannan maganar, an tashi wannan. Yau matubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawat, an canja wannan ƙasar, an canja sama ma wata za a zuba, sabon zubi za a yi. Da haka dai Ubangiji madaukakin sarki zai gaya mana dalilan da suka sa shi wannan kafiri ya shiga wuta. Hikimar hakan dan a kiyaye kar a yi maganin kar a yi, kar a soma, kuma in kunne ya ji to gangar jiki ta tsira. Sai Allah ya ce innahu lallai shi ay alkafiru kafiri, allazi yu'ta kitabuhu bi shimalihi, wanda za a bashi littafin sa da hannun hagu, kana ya kasance la yu'minu bai ba da gaskiya ba billahi da Allah al-azim mai girma, mana ya rayu cikin kafirci. To wannan kafircin shi ya jawo masa wannan rashin imanin, shi ya kai shi ya baro. Abinda wannan yake nunawa kenan, imani yana daga cikin abin da ke tseratar da mutum daga shiga wuta, yana daga cikin abin da ke jawo mutum shiga aljanna a matakin farko. To kaga ko idan mutane suka ɗauki imani a matsayin ƙashin baya, duk wa'azinsu a kansa suke yi, duk faɗansu a kansa suke yi, duk nasiharsu a kansa suke yi, ba su ɓata lokaci ba saboda mahimmancinsa. Domin duk abin da a sanadiyarsa za ka shiga wuta, a sanadiyarsa za ka tsira daga aljanna, to ba abin kai wasa da shi ba ne. Kamar kai ne yanzu kana kasuwanci, ga jarinka, da shi kake zuwa Dubai ka yo oda, da shi kake zuwa China ka yo oda, da shi kake zuwa India ka yo oda, sai wani zai maka wasa da shi. Ya matsayin wannan wani yake a wajenka? Maki na ƙarshe, ba a wasa da wannan. To imaninka shine jarinka na tsira daga wuta, kuma shine jarinka na shiga aljanna. Ka yi wasa da shi? To shi yasa ahli sunna suka fahimci wannan akan maganar imani ba wasa, ba wasa. Amma waɗanda ba su gane wannan ba sai suke ganin imani ai ba matsala ba ne.
Za a iya wasa da imani, ba damuwa ba ne. To kaga wannan sakarci ne, wannan rashin hankali ne. In ka fahimci cewa da imani ake shiga aljanna, da imani ake tsira daga wuta, shine abin farko, to za ka gane lallai imani abu ne mai mahimmanci. Shi yasa saboda mahimmancin imani, kafin annabi ya ce kai sallah sai ya fara cewa kai imani, domin sai da imanin ake karɓar sallah. Shi yasa Annabi Nuhu, malamai suka ce shekara 1000 da ya ba 50, duk a cikin wa'azin Annabi Nuhu babu maganar sallah. Ka karanta Qur'ani ka gani, duk inda kissar Annabi Nuhu ta zo ake faɗar laifin da mutanensa suka yi wa Allah, kuma ake faɗar wa'azin da shi Nuhu ya yi musu, zaka ga maganar imani ce, babu maganar sallah. Ma'ana tun da ba su yi imani ba, to ba za a tsallaka a tafi wani bayani ba har sai sun yi me? Har sai sun fara imani. Shi imani in za a yi shekara miliyan ana magana a kansa, in mutane ba su fahimce shi ba, ba a wucewa, sai an tsaya an fahimce shi. Shi yasa manzo Allah ya ce da Abdullahi dan Abbas lokacin da ya tura shi Yaman da Abu Musa al-Ash'ari, sai ce farkon abin da za ku fara kiran mutane imani, sai sun yadda da shi, sannan sai ku ƙara musu karatun, sai a tafi ga sallah. Falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illallah, fa inhum ata'uka lidhalik, in suka yadda da wannan, fa alimhum, sai ka sanar da su anna Allah tarada alaihim khamsa salawatin fil yawmi wal layla, Allah ya wajabta musu salloli biyar a cikin dare da wuni. To da ka imani ba abun wasa ba ne ba. Dole ne mutum ya san menene imani, me shika-shikansa, me rukunnansa, me sharuɗansa, me abubuwan da suke warware shi, nawaqidul imani wa nawaqidul islam, dole ne mu san su. Daka innahu kana la yu'minu billahi al-azim, lallai shi ya kasance bai yi imani ba da Allah al-azimi maɗaukaki. Wala yahuddu ala ta'amil miskin, kuma baya zaburarwa bisa ga ciyar da miskinai, ai la yahmilu nafsahu wala yuharridu ghayrahu ala badli da'amihi, shi baya sa kansa kuma baya sa waninsa. Malai cewa udifa lil miskini, an jingina ciyarwa zuwa ga miskini, li'annahu haqqun lahu yastahiquhu min al-aghniya'i, domin ciyarwa haƙƙi ne na miskini wanda ya wajaba akan mawadata. Wa zalika min dimni muhtawayati al-kalima al-haqa, wanda wannan yana daga cikin abin da kalma ta gaskiya ta kunsa. Faman tarakahu kafara biha, duk wanda ya ƙi ya kafirce. To a nan waɗansu malamai suka ce wala yahuddu ala ta'amil miskin ana nufin baya zakka, baya zakka. An gane ko? Waɗansu malamai suka ce ba zakka ake nufi ba, ana nufin baya ciyar da wanda Allah ya ɗora masa ci da su, talakawa na danginsa, talakawa na makusantansa, talakawa na 'yan uwansa, matansa da 'ya'yansa, bai damu da sauke haƙƙinsu ba ta fuskar wadatar da Allah ya bashi, ta fuskar kuɗin da Allah ya hore masa. To wannan yana jawo mutum ya shiga wuta, Allah ya tsare mu. Shine wala yahuddu ala ta'amil miskin. A wata ayar Allah ya ce fawailul lil musallina alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yura'un wa yamna'una al-ma'un. Ko ara'aita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin. To a nan ma wala yahuddu ala ta'amil miskin. Sai Allah ya ce falaysa lahu al-yawma hahuna hamimun, kuma yau a nan bai da wani masoyi da zai tsaya masa ya ƙwace shi daga hannunmu. Ai falaysa lahu ai al-kafiru al-yawma a wunin yau hahuna a nan hamimun ai qaribun yantafi'u bihi, bai da wani makusancin da zai amfanar da shi a yau. Daidai da faɗin Allah fa ma tanfa'uhum shafa'atu shafi'in. A wata ayar fa ma lana min shafi'ina wala sadiqin hamim. Da ka ka'ida shine ka gane idan baka bi Allah ba, duk wani wanda kake jin masoyinka ne a lahira fa maki zai zame maka. Idan shehunka ne, kai in ma annabi ne, a ranar lahira in dai baka bi Allah ba, in ya ganka ɗaura fuska zai ba zai nuna ya san ka ba. Daka idan ka ga masoyi ya kusanto ka, to ya san baka cikin matsala ne, amma in kana cikin matsala to shi ma ta kansa yake. Yau mai firul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. Yawma la tajzi nafsun an nafsin shay'an wa la yuqbalu minha adalun wa la tanfa'uha shafa'atun wa la hum yunsarun. Yawma la yajzi walidun an waladihi wa la mauludun huwa jazin an walidihi shay'a. Daka wannan shine Ba masoyin ne babu ba, amma masoyin ba zai amfana maka komai ba. Ubangiji ya ce wala ta'amun illa min ghislin, ba su da wani abincin da za su ci a cikin wuta illa min ghislin, sai jan sulkami, mugunya, ciwo da kuma jan sulkami. In aka ce mugunya shine ciwon ruwan gyambo ko ruwan kurji wanda yake ɗoyi, wanda babu jini a cikinsa. An gane ko? Akwai alƙurhu, akwai as-sadidu. As-sadid suna cewa da shi jan sulkami, alƙurhu kuma suna cewa da shi mugunya. Ma'ana dai sai wani ruwa mai ɗauke da cututtuka, mai ɗoyi, mara kyan gani, wanda yake ba wai da daɗin ka gan shi, ballantana a ce ka kai shi bakinka. Wannan shine abincin 'yan wuta. Shine Allah a wata ayar ya ce wa yusqa bima'in sadid, za a shayar da shi da ruwa na mugunya ko na jan silkami, ma'ana ruwan ciwo mai ɗoyi mai wari. Ya tajarra'uhu wa la yakadu yusiguhu, yana sha domin shan ya zama dole, mala'iku sun tsaya a kansa suna daka masa tsawa sai ya sha.